Da Muzakiru ya faɗi cewa ni Anas ya banna ba ƙungiyoyi. Wallahi tallahi billahi, a matsayina na zonal coordinator, kuɗi ne Commissioner Spiro yana ji, an kai proposal kusan 100 and something million, an ka ba da kuɗin na wannan abin da za a yi, na wannan taron shugaban ƙasa da za a yi. Shi sanata, the same sanata ya tara kuɗin. Abin da an ka bayar gaba ɗaya ga kwamitin miliyan 24. Miliyan 24 a Malam Jani, ƙungiya uku da ƙet, kuma dan na isko su wajen da suka rabon kuɗin ne. Wallahi tallahi billahi, 300,000 an ka ba ƙungiya uku daga Zamfara North. 300,000, ina matsayin zonal coordinator. Kuma kuɗin ga daga cikin Matawalle ya ba da su, ba sanata ya ba da su ya ba da contribution ga shugaban ƙasa ba. Kuma mun san wannan bidiya da ya fito yana yi, Jani, mun san yanzu Dauda, gwamna Dauda na jihar Zamfara bai da 'yan midiya, bai da masu fitowa su yi magana a kafar sadarwa. So shi yasa duk wanda ka ga ya laɓe da jam'iyyar APC ya kai ya zo yana kariyar Dauda, to sponsor ne, ana ɗaukar nauyi ne, ana ba shi kuɗi, yana fitowa yana wannan. To alhamdulillah, Dauda ya samu 'yan midiya yanzu manya manya a jihar Zamfara waɗanda suke iya kariya ta yi. Mu kuma mu a daidai da su, kamar yadda na faɗa maka a hira ta baya. Sai na ga yaran Marafa sun fito suna ta sa hotunan shi da riguna. Hotunan ga da riguna, Malam Jani, hotunan lokacin da Tinubu ya zo Gusau ne. Wannan eye service ne, saboda bai da yadda zai yi, yana son ya yi suna ga Tinubu. Yasa ya ɗauki waɗannan rigunan yasa. Baya ga Gusau local government, ina so 13 local government da muke da su, waɗanga local government 13, ina son duka yaran Marafa su ɗauko man hotunan da ya shiga cikin wannan local government, ya tsaya an kai kamfe da shi, ya sa rigar Tinubu domin ya tallata ma al'umma Tinubu, kuma ya faɗi wane ne shi. Na zo ne domin in yi magana akan maganganun da na ga Sanata Kabiru Marafa ya fito ya yi, waɗanda suka shafi a zaɓen da muka yi na 2023 da kuma siyasar da aka tafi 2023, 27, da kuma dai kan maganganun da yake yi, nake son in yi ma mutane sharhi a kansu, domin mu mun san komi abin da ya faru 2023 kamar hirar da na yi baya. So akwai maganganun da ya zo da su wanda nake son faɗa ma al'umma domin su fahimci me ya kawo sila har wa'annan da abubuwan suka faru. Wannan shine makasudin zuwa na a wannan wurin.
Amma tunda cikin kalamanka ka ce kun san abin da ya faru a 2023, a taƙaice menene ya faru?
To, Malam Jani, in za ka tuna, na zo wannan kafa taku lokacin da Sanata Marafa ya fito yana ta maganganu kala-kala na cewa ya bar jam'iyyar APC, ya zai yi decide inda zai koma. So don hakan ga ni a gani na, idan mutum ya ce ya bar jam'iyya, na farko yana rubuta takarda ya kai ga ward chairman na party nashi, shi ka tabbatar da cewa ya bar jam'iyya. Amma har yanzu magana da muke yi da kai, Jani, babu fa inda Marafa ya rubuta takarda ya kai ma ward party chairman cewa ya bar jam'iyya. Wannan abin da yake yi yana farfaganda ne, yana kuwa ne, wai dabara ce ya yi ta irin idan ya ce ya jingine, a kira shi a yi sulhu da shi, a ɗauki mukami a bashi ko a ɗauki kuɗi a bashi. So mu abin da ya sa, saboda mun san komi, kuma mun san wannan bidiya da ya fito yana yi, Jani, mun san yanzu Dauda, gwamna Dauda na jihar Zamfara bai da 'yan midiya, bai da masu fitowa su yi magana a kafar sadarwa. So shi yasa duk wanda ka ga ya laɓe da jam'iyyar APC ya kai ya zo yana kariyar Dauda, to sponsor ne, ana ɗaukar nauyi ne, ana ba shi kuɗi, yana fitowa yana wannan. To alhamdulillah, Dauda ya samu 'yan midiya yanzu manya manya a jihar Zamfara waɗanda suke iya kariya ta yi. Mu kuma mu a daidai da su, kamar yadda na faɗa maka a hira ta baya. Wato abin da ya faru, ina ganin interview ɗin sanata ko da yaushe yana ikirarin cewa ya ci zaɓe sau biyu, sannan shi ya kawo Tinubu. Na zo wannan kafa taku inda na sa na ce na aza kuɗi ga duk wanda ya kawo man hoton Marafa. In ka cire garin Gusau, ran da Tinubu ya zo da ya sa rigar Tinubu ya yi eye service, Idan duk wanda a ɗan jihar Zamfara, ina so ya kawo man hoton rigar Tinubu ga jikin Marafa, wadda al'adance idan aka ayyana ka campaign coordinator, za ka shiga kowace local government ka yi neman yaƙin kamfe na shugaban ƙasa ko na gwamna na wannan coordinator da an ka baka. Sai na ga yaran Marafa sun fito suna ta sa hotunan shi da riguna. Hotunan ga da riguna, Malam Jani, hotunan lokacin da Tinubu ya zo Gusau ne. Wannan eye service ne, saboda bai da yadda zai yi, yana son ya yi suna ga Tinubu. Yasa ya ɗauki waɗannan rigunan yasa. Baya ga Gusau local government, ina so 13 local government da muke da su, irin su Tsafe local government ɗinai, irin su Maru, irin Bungudu, irin Ƙauran Namoda local government, irin Birnin Magaji, irin Shinkafi, irin Zurmi, irin Talatan Mafara, irin Maradun, irin Bakura, irin Anka, irin Bukuyum, irin Gumi. Wa'yanga local government 13, ina son duka yaran Marafa su ɗauko man hotunan da ya shiga cikin wannan local government, ya tsaya an kai kamfe da shi, ya sa rigar Tinubu domin ya tallata ma al'umma Tinubu, kuma ya faɗi wane ne shi. Abu na biyu, na yi magana ga wannan kafa, sai na ga an turo wani yaro, Mazakiru Sidi Bawa, dan ni yaro na ɗauke shi ga maganganun da yake faɗi. Abin da ya sa na gaya maka haka, ya ce shi campaign coordinator ne. Sannan cikin maganganun da yaro ne ka yi, yana faɗin cewa sun tafi sun an so kuɗi ga commissioner na local government and chieftaincy affairs ga wannan lokaci. So tambaya, kuɗin nan na wane ne? Ai Matawalle ya bayar da su a bayar, ba cikin jikin Marafa sun ka fito ba. Kuma Jani, ina faɗa ma, kuɗin da Muzakiru ya faɗi cewa ni Anas ya ban na ba ƙungiyoyi, wallahi tallahi billahi, a matsayina na zonal coordinator, kuɗi ne Commissioner Spiro yana ji, an kai proposal kusan 100 and something million, an ka ba da kuɗin na wannan abin da za a yi, na wannan taron shugaban ƙasa da za a yi. Shi sanata, the same sanata ya tara kuɗin. Abin da an ka bayar gaba ɗaya ga kwamitin miliyan 24. Miliyan 24 a Malam Jani, ƙungiya uku da ƙet, kuma dan na isko su wajen da suka rabon kuɗin ne. Wallahi tallahi billahi, 300,000 an ka ba ƙungiya uku daga Zamfara North. 300,000, ina matsayin zonal coordinator. Kuma kuɗin ga daga cikin Matawalle ya ba da su, ba sanata ya ba da su ya ba da contribution ga shugaban ƙasa ba. To yanzu ni ina zonal coordinator, har wani ya ɗauki kuɗi 300,000 ya baya, kuma ba ni yabba ba, ƙungiyoyin ko da ni zo na isko su nan dandan bulle suna ma magana protest against shi Marafa, ni ne calming ɗin su down. Sannan an ka fara ba su dubu ɗari ɗari wai na taron shugaban ƙasa. Na ji wasu maganganu a waɗanda sanata yake yi na cewa yana da magoya baya a faɗin Najeriya da Northwest, zai lalata ƙuri'u miliyan 1. Shin in kana da magoya baya, me yasa jihar ka baka da suwa? Na yi wannan tambaya. Shin zaɓen ka rana guda an kai shi da Tinubu? Tinubu ya ci zaɓe jihar Zamfara, ya ci Santaral, kai ka faɗi zaɓe. To ta aka ka expecting ɗin kana iya kada Tinubu? Duk zaɓe biyu da ya magana ya ci, rigar Yarima na farko ya shiga. Domin wannan ƙarni 2011, duk wanda an ka zaɓa guguwa, rigar Yarima ya shiga ya ci zaɓe. Ga wannan lokaci Matawalle da Sanata Sahabi ba su shiga ANPP ba, sun ka ce ba su shiga, sun ka tsaya PDP. Shi ko da ya ga bai iya cin zaɓe, sai ya jingina wani, ya koma wajen Yarima. Amma sai da Matawalle ya ci kujera ta House of Rep member, sai da Sahabi ya ci kujera ta sanata. So don hakan ga, tun da har sai ka jingina wani, suko da kansu sun kai yaƙi, duk kujerar nan an ka waɗi. Matawalle shi sai da ya ci kujera ta, sai da Sanata Sahabi ya ci kujera ta. Amma kai sai da ka jingina Yarima sannan ka ci zaɓe. Sannan na ci karo da maganganun da yaro ne ka yi, Muzakkir Sidi. Muzakkir Sidi, ba ka jin kunya A ce ɗan takarar sanatan ka yana da ward 24, Gusau na da ward 11, Tsafe na da ward 11, Maru na da ward 11, Bungudu na da ward 11. Amma cikin interview ɗi ne ward guda yake magana. Sanata ya ci ward ɗin 'Yan Doto, sanata ya ci ward ɗin 'Yan Doto da ƙuri'a 5,000 da kaza. Shin su sauran ward 43 me yasa bai ci su ba? Shin ku da ai yara ne kai Muzakkiru, nike so in tambaya. Shin da kun ka zaɓi Tinubu, me yasa kun ka kada Kabiru Marafa? Yana da nasaba ga ikirarin da yamma Allah. Bidiyo na nan, abun kunya, abun ban takaici. Sanata Marafa yanzu ya fito yana maganganun siyasa, ya manci alƙawalin da yamma Allah da rantsuwa. Wanda ya fito ya ce idan Ikira ya kada yaro ne wanga Muzakkiru da ya fito yana maganganu, ya yi ma Allah alƙawali ya ba siyasa har abada. Amma Allah da ya tashi sai ya azama Ikira Muzakkiru, sai ya azama Sanata Kabiru Marafa Ikira, Ikira ya kada shi zaɓe. Sannan duk mutanen ga da yake ƙoƙarin ya zaga, irin su Abdulaziz Yari, Sanata Abdulaziz Yari, irin su Matawalle, sun fi ƙarfinka a siyasance for now. Na faɗa ma kuma na sake faɗa ma, mu ne warinka, kuma mu ne za mu tsaya mu yi gogewa da kai. Saboda mi? Ka ansa dattijo kake, ka yi sanata so biyu, amma ka kasa kama girman ka. Ka taho an ɗauki nauyinka, ka koma ga media. Duk maganganun da ka faɗi na cewa ka ba siyasa har abada, baka kalli wannan shekarun naka da ka kalli wannan alƙawari da kan Allah ba, ka mance shi, yanzu dawowa kai ka ce za ka siyasa. Shin magoya baya miliyan 1, kawo man mutum guda wanda da sanata yake cewa a Najeriya ya isa ya juya shi ko sa shi ya kaza ko ya ce kai ya kaza, ko Zamfara ko Santaral ko Tsafe ko 'Yan Doto da aka haife shi, akwai wa'anda bai iya sa su, bai iya hana su. Sannan campaign coordinator ba shi an ka ba campaign coordinator ba. Na faɗi kuma ina challenges har gobe. Jam'iyya ta ƙasa ta ayyanar da cewa duk gwamnan da aga jiha wanda a sabin gwamna na APC shine coordinator ga wannan jiha tashi. Don haka shi Matawalle ya yi stepping down, yabba Kabiru Marafa. Kuma dalili saboda Kabiru Marafa shi a ƙarami cikinsu. Domin kaga na farko Yarima tsohon gwamna ne, a bayyuwa Yarima ya anshi campaign coordinator. Abdulaziz Yari tsohon gwamna ne, ba sanata ba ne ga wannan lokaci, don haka bayyuwa ya anshi campaign coordinator. Mamuda tsohon gwamna ne, don haka bayyuwa ya aje wannan kujera ya anshi campaign coordinator. Sanata Hassan Nasiha deputy gwamna ne, yana da kujera. Sannan Sanata Sahabi Ya'u yana da kujera. Don haka wa'yan ga wannan lokaci duk manya ne, shi kaɗai azzan ne bai da kujera, yana neman ta, shi yasa an ka ɗauka an ka bashi. To sai mu dawo ga inda ya koma yana magana Tinubu ya haɗa zaɓe a Lagos. A Abdulaziz ya haɗa zaɓe da aka bashi kamfe. Shin ka mance maganar da kai wadda ka ce sai kama Abdulaziz retire politically? Amma yau da Allah ya tashi gwada maka aya, sai ya ɗauki Matawalle ya kai shi minista, ya ɗauki Abdulaziz ya kai shi sanata, kai ko ga kanan kai an kama ritaya kana zanne. Kuma inda Abdulaziz ya burge ni, lokacin da ya hito duk maganar security tsaro da ya kai ba da gaske ya kai ba. Malam Jani, danga lokacin ya hito yana yaƙa Abdulazizu, shi ya ce a sauƙi gwamna Abdulazizu saboda bi saboda a sa state of emergency, saboda duk abin da ka faru Abdulazizu ya san da shi. Bidiyo yana nan. Sannan ina maka rantsuwa da Allah, Zamfara in ka cire 'Yan Doto babu inda Marafa yake da supporters faɗin Zamfara yanzu. Wallahi in ka aje mashi Zanna da Abdulazizu ya haifa a siyasance, in ko ka ɗauki Yazid ɗan Fulani da Matawalle ya haifa a siyasance a Santaral, billahi lazi ka haɗa su kujera da shi sai sun kada shi kujera. Malam Jani, wa'yan mutane biyu sun fi ƙarfin shi. Gari ne garin Tsafe, Chief of Staff Abdulkarim, former Chief of Staff, idan ka aje shi da Kabiru Marafa, sai Kabiru Marafa ya haɗi Chief of Staff ya ci. Saboda mi? Suna da kyakkyawan zuciya, suna taimakon al'umma. Ni ban taɓa ganin siyasar da babu taimakon al'umma kuma ana ikirari gare ta ba irin ta Marafa.
A kamar Anas Kaura, kana magana cewa kamar har yanzu bai rubuta takarda a hukumance ya ba jam'iyyar APC cewa ya fita ba. Wannan ya nuna cewa har yanzu kuna baikonsa, watakila idan da zai dawo da za ku yi murna.
To Malam Jani, mu mun ce Allah raka taki gona. Na farko kenan. Na biyu, wannan abin da ka ga yayi, jiran ya kai a kira shi, a lallashe shi, a bashi mukami. To abin mu ko we are not ready for that, saboda mutunan da bai ci kujera ta ba cikin ward 44 da yake da su, ya faɗi ward 23, ya ci ward guda gari na da yara ne sun ka zo sun ka faɗi. To irin wanga kake relying on cewa ɗan siyasa ne, ko yana iya haɓaka wani abu, ko yana iya cin wani abu? Ya ce wai Matawalle ya faɗo Northwest. Matawalle bai kawo jiha ta ba? Matawalle ya kawo jiha ta, kuma duk percentage ɗin da ake so wa'annan jihohi Matawalle ya bada suwa. So don hakan ga ka sani ina haɗi kuma ina da'awa, babu inda Marafa ya sa naira ta 10 ga kamfe ɗin da ya shafi Tinubu. Babu inda Marafa ya taka ƙafa ta in ka wuce Gusau local government, cikin local government 14 da a gare mu nan ɗaya ya sa rigar Tinubu ya yawo da ita, kuma saboda ai service ran da Tinubu zai zo. Amma wai ku yanzu ba ku jin kunya ku hito kuna criticizing din wannan ne shugaban ƙasa Tinubu, bayan shugaban ƙasa Tinubu ya hi ku ko a jihar Zamfara, saboda kun haɗa zaɓe, Tinubu ya ci zaɓe a Zamfara. Kun haɗa zone ɗinku, Tinubu ya ci zone ɗinku. Shin kun hi son Tinubu da mai gidanku ne? Ko ku a'a, shin talakawa sun hi son Kabiru Marafa da Tinubu da sun ka aje Kabiru Marafa sun ka ɗauki Tinubu? To ya sani mutum biyu kacal an ka bashi da su, ko santaral bai iya da su, kuma duk yaran waɗanda yake kalubalanta ne. Maganar security da yake yana wai ya ga Zamfara North an tahi an zuba sojoji shi har zuƙa su, a'a, sun yi meeting sun ce ba su shiga zaɓe, kuma in ba da su ba ba a iya cin zaɓe. An ka tai an ka ci zaɓe, sai abin ya hirgita shi, ya tabbatar da bai da kowa Zamfara. Shi an makasudin da ya sa ta jam'iyyar APC, ya koma gehe yana kuwa, yana kallon APC na iya kira ne. APC ka yi mata duk abin da ka yi mata. Ni ina faɗi wallahi, ko ina ina faɗin gaskiya. Zaɓen da an kai na gwamna da na shugaban ƙasa bai yi antifati ba. Kabiru Marafa bai yi antifati ba. So don hakan ga kai da an ka kayan cikin ward 44 da kake da su, an ka kada kai ward 20 43, ka ci ward guda, kaka iya cewa kana iya kada wani wanda an ka zaɓe ku rana guda aka kada kai an ka zaɓe shi. Yanzu ka diba magana kunya, wai irin Muzakkir ka hituwa yana cewa wai Sanata Marafa wai ya gina mutane, ana kai mai abinci ana mi. Wallahi tallahi billahi muna special advisors. Muzakkiru ya zagi Marafa da ni ya yi a ƙirga, ya ce bai taimake shi ba. Kuma ina kalubalanta duk wani wanda a gidan Marafa ya hito ya faɗi ranar da Marafa ya taɓa mashi alheri na naira miliyan 1. Mutane ba bayi ba ne. Sannan wai yau disan Muzakiru ne ka hitowa wanda yanzu ko daɗewa ba a yi ba ka gama cin unhwanin Matawalle. Lokacin purposely Matawalle ya bada approval ta mota ta taki a raba ma talakawa, record na nan. Muzakiru, office ɗinka amma takin da ya sama ko ƙasa, kai ne ka kiran wani mara gaskiya. Sannan muna da record na tirela 333 wadda an ka ba a raba matattun local government. Duk idan kun ka hito, mu ma za mu hito da komi, muna nan tafi. Wanga muna muku summarizing ne, mun san ku, mun san su wane ne ku, mun san abin da kun ka aikata ko ga gwamnatin Matawalle. So don hakan ga Mazakiru bai ishe ni magana ba, amma mi zan sa yara su zo mai da hujjoji na abubuwan da ya ko kwanan nan ya tafi China wurin wani workshop, kuma albarkar Matawalle ce hau. Tun da yake duniya bai taɓa barin Najeriya ba, ya tafi China. Kai Kabiru Marafa, in yana ɓoye ma, ya tafi China, ya hau slot ɗin Matawalle, ya tafi China, ya tafi Umara, kuma slot ɗin Matawalle ne ya hau ya tafi Umara. In kai Kabiru Marafa yana ɓoye ma shi Muzakiru, wallahi duk waɗanda sun faru kuma duk Matawalle ya mai su. Dan hakan ga baka da baki, abinda Matawalle ya maka duniya Marafa bai maka shi ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.